الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Laraba, 9 ga watan 11, wato watan Zulqa'da ko Zulqa'ida, a shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 a shekara ta 2020 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadu Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a garin Kano. A yau insha Allah za mu tashi darasi na 228. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Umuril Manhi Anha, mun tike da ƙarshen babi na 54, haka ne ko da uku? Za mu tashi babu taharimi ƙauli shahinsha, babu taharimu ƙauli ko taharimi ƙauli shahinsha. Kalmar shahinsha ba kalma bace ta Larabci, amma ma'anarta a Larabci shine sarkin sarakuna. To dukkanin wata kalma ko ba ta Larabci ba wacce take nuna wannan ma'ana, haramun ne faɗa wa mutum ita. Yanzu ko da Hausa, kalmar sarkin sarakuna haramun ne ka gaya wani in ba Allah ba. To haka da Larabci malikul muluk ko malikul amlak, haka shahinsha. An gane ko? Da haka dai haramun ne dukkan kalmar da Allah ake gaya wa ita a matsayin suna keɓantacce nasa, a ɗauke ta a gaya wa wani komin girmansa, don a bambance tsakanin Allah da wanda ba shi ba, tsakanin mahalicci da kuma bawa. An gane ko? Shi ne mala ya ce lissultani, ko ga sarki ba a faɗa haka, wa gairihi, ko ma wani sarki. Amma sau da dama muna ji ana faɗa ko? Da yawa mawaƙanmu suna gaya wa sarakunanmu waɗannan sunayen. Sarakunanmu sarakuna ne masu daraja, masu martaba, amma dai sarkin sarakuna Allah ne. Ba wani wanda yake sarkin sarakuna in ba Allah ba. An gane ko? Da haka in za a yabi sarki, a gaya masa wata kalmar wadda ba wannan ba, sawa'an da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ko ma da wani yare. Amma a guje gaya wa shugabanni ko sarakuna kalmomin da Allah kaɗai ake gayawa, domin wannan ma yana shiga babin shirka, haɗa Allah da wani cikin abin da yake haƙƙin sa subhanahu wa ta'ala. Imamun Nawawi ya ce li anna ma'anahu, domin ma'anar kalmar shahin sha, malikul muluki, shine sarkin sarakuna da Larabci kenan. Wala yusafu bidhalika, kuma ba wanda ya dace a sifanta shi da wannan sifa ta sarkin sarakuna, ghairullahi subhanahu wa ta'ala, in ba Allah ba mai girma da buwaya. Shi kaɗai ya cancanta a sifanta da wannan sifa subhanahu wa ta'ala. Hadisi mai lamba ta 1740. To kalmar sarkin sarakuna ba ita ce kaɗai kalmar da Allah kaɗai ake gaya ba, kamar mamallakin masu mulki, ai ita ma kamar daidai take da sarkin sarakuna ko? Yawwa. An Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala, ya ce, inna akhna qasmin, haƙiƙa mafi munin suna, mafi mugunyar suna, mafi kyamatuwar sunaye. Kalmar akhnaq min al-khunuq, daga al-khunuq ne, wa huwa dhillu wal maskana. Kalmar al-khunuq tana zuwa da ma'anar adh-dhillu kaskanci, wal maskana da talauci. Ma'ana suna mafi kaskanci, suna mafi tsiya da hasara da taɓewa. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce kalmar al-akhnaqu ana nufin adhalluha wa awda'uha, sunayen da suka fi kowane suna zamowa koma baya, ko sunan da ya fi kowane suna zamowa makaskanci. To shine sunan da za a faɗa a nan gaba. Alqadi Iyad Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ma'anahu, abin da kalmar akhnaq asmin take nufi, ma'anahu ashaddul asma'i sagaran, mafi tsananin sunaye ƙasƙanci, sunan da in an gaya maka ya fi kowane suna koma baya da ƙasƙanci da wulakantarwa. Ko da ku a zahirin lafazinsa kana ganin yabo ne, to amma a mahanga ta shari'a kuma a wajen Allah shine mafi ƙasƙancin sunaye, mafi koma bayan sunaye. Wannan shine abin da Alqadi Iyad ya faɗa. To maza Allah sallallahu alaihi wa sallam zai gaya mana mafi ƙasƙancin sunaye, mafi koma bayan sunaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inda Allahi, amma a wajen Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Ibn Battal ya ce wa idza kana lismu adhallul asma kana man tasamma bihi ashadda dhullan. Saƙon da ake so a isar a hadisin, in aka ce suna kaza ya fi kowanne ƙasƙanci, abin nufi wanda aka gaya wa shine mafi ƙasƙanci. Ina fata an fahimta. Dan sau da dama mutane sukan fahimci wani abu ba abin da shari'a take so ta ce ba. Idan misali aka ce suna kaza shine mafi muni, sai ka ɗauka sunan daban mai sunan daban. A'a, a nan ba sunan ma ake nufi ba, mai sunan ake nufi. An gane ko? Abin nufi duk wanda aka gaya wannan suna kuma ya yadda ko shi ya raɗa wa kansa ake gaya masa, to ya sani shine mafi ƙasƙancin mutane da wulakantuwa a gobe kiyama a wajen Allah. An gane wannan? Kamar yanzu ne idan aka ce duk tufafin da ya ja ƙasa a wuta za a sa shi, wani sai ya ɗauka wai rigar za a yanke ita a jefa a wuta shi a ƙyale shi. A an kai haka baka fahimci daidai ba. Abin nufi duk mutumin da ya ja tufafi a ƙasa namiji, to wannan wuta za a sa shi. To amma sai a ce tufafin za a ƙona, ma asfala minal ka'abaini minal idhari fafin nari. Duk tufafin da ya ƙasa da idan sawu na ɗa namiji yana tafiya yana jansa a ƙasa, a wuta za a sa. Abin da ake so a ce da kai wuta za a sa ka, ka kiyaye. Kaga kenan laifi ne ba ƙarami ba yin haka. To haka nan duk mutumin da ya sa wa kansa wannan suna da za mu faɗa ko aka sa masa kuma ya yadda ake gaya mai, to ya sani yana cikin mummunan haɗari, yana cikin mummunan makoma a gobe kiyama a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya tsare mu. Da haka Imam Ibn Battal yake cewa abin da ake nufi shi mai suna. Al-Khalil Ibn Ahmad Al-Farahidi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugar Larabci, afjar. Waɗansu malaman sun fassara alkhanaqu a nan bi ma'ana alfujur, mafi fajircin sunaye, sunan da ya fi kowanne suna zamowa suna mara kyau. Rajulun shine sunan mutumin da ko mutumin da tasamma malikal amlaki, da ya sa wa kansa suna sarkin sarakuna ko aka sa masa. Domin wani sunan zai iya yiwa ka wayi gari ba kai ka sa wa kanka ba, sa maka akai. To amma za ka iya zamowa mai laifi inda ka tashi ka san illar sunan sai kuma baka canja ba, sai kuma ka yadda aka ci gaba da gaya maka shi. Zai iya yiwa su iyayen da suka sa maka sunan wannan bayanin bai zo musu ba ne, ba su sani ba. Amma kai yanzu da ka girma ka karanta ko aka karantar da kai ko saƙon ya iso maka, to sai ka roƙa wa iyayenka gafara, kai kuma sai ka canja suna. Kuma wajen canja sunan baka buƙata sai ka yanka rago. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinƙa wa mutane, mutanen da suka keto jahiliya. A lokacin jahiliya zaka ji sunaye iri-iri. To da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci da shari'a, duk lokacin da Annabi ya gamu da baƙo da sun gaisa, farkon abin da yake tambayar sa, ya sunanka? Da ya ji sunan irin sunaye ne na maguzawa mara kyau, sai ya canja ma. Manzo Allah ta wannan hanyar ya canja wa har matarsa na Maimuna suna, domin asalin sunan Maimuna Barratu. Kalmar Barratu tana nufin tagari. To shi kalmar nagari yaban kai ne. Ubangiji kuma ya ce wala tuzakku anfusakum. Yaban kai, Bahaushe ya ce jahilci, yaban kai ɗabi'a ce ta munafukai. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Baka ganin wanda suke ƙoƙarin sai sun wanke kansu kuma da kashi a gindinsu? Ƙyale su, Allah shi yake wanke wanda ya so ya wanke kuma ya san ya cancanci a wanke shi. In kana da gaskiya baka buƙatar sai wani ya yabe ka, yaban Allah ya ishe ka. Amma idan mutum bai da gaskiya to shine yake ta ƙoƙarin sai ya nuna shi mai gaskiya ne, to kuma aikin banza za ka yi, ɓata wa kanka lokaci za ka yi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana yaban kai. Da haka hatta sunaye waɗanda suke kunshe da ma'anar yaban kai Annabi canja su yake.
Da haka da ya taddana na Maimuna matarsa tana da suna Barratu ta gari, sai ya canja ya ce ke sunanki Maimunatu daga yanzu, mai albarka, ma'ana wacce ake fatan ta yi albarka. Akwai bambanci tsakanin nagari da kuma mai albarka. Mai albarka addu'a ce, nagari kuwa mai tabbatarwa ne. Ita ku addu'a roƙo ne na abin da ƙila babu Allah ya bayar. To wannan kenan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana canja sunaye. Sa'id ibn al-Musayyib, mun sha faɗar wannan, kakansa sunansa Huzun, baƙin ciki. Manzo Allah ya gamu da shi wata rana suka gaisa, yana da dumudumin fitowarsa daga jahiliya, bai daɗe da musulunta ba. Da suka gaisa da annabi sai annabi ya ce da shi ya sunanka? Sai ya ce sunana Huzunu, baƙin ciki. Sai annabi ya ce a'a, ba dai Huzunu ba bawan Allah, sunanka daga yau ya koma Sahalu, sauƙin kai. To shi kuma da yake bai daɗe da fitowa daga jahiliya ba, sai wa annabi wauta, sai ya ce la ughayyiru isman sammani bihi abi wala ummi, ni ba zan canja sunan da babana da babata suka samun ba. To shi annabi ba a musanyen yawu da shi, in ya ce yi kaza ka ce ba za ka yi ba, sai ya ƙyale ka. Abdullahi dan Amr ko dan Umar sun rawaito hadisi, wata rana manzo Allah ya wuce sai ya ga wani mutum yana cin abinci da hannun hagu, sai ya ce masa bawan Allah canja hannunka na hagu maka ci da dama. Sai ya ce ba zan iya ba. Kalmar ba zan iya ba ya faɗe ta ne irin da izgili. Ba za ka iya ba? Ya ce eh ba zan iya ba. Sai annabi ya ce kada ka iya. Sai ya ja ya tafi ya bashi. Suka ce abin mamaki, yadda ka san ka ɗauki leda ka kara a jikin wuta ta tsotse, take aka ga hannun kawai ya tsotse. Wannan sauyin yawu da ya da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan bawan Allah Huzunu, da annabi ya ce ka canja suna ka koma saukin kai, ya ce ba zan canja sunan da babana da babata suka gaya min ba. Sai annabi bai ce masa komai ba, sai ya ƙyale shi. Tun daga ranar ba a sake zaman lafiya a gidansa ba. Kullun cikin bakin ciki, kullun cikin bakin ciki suke. Jikansa da ya girma ya zama ɗalibin ilimi har ya riƙa ya zama malami, da ya zo sai ya karanta wannan hadisin ƙissar kakansa da annabi. Annabi ya yi yunƙurin ya canja wa kakansa suna ya ƙi. Da kansa yake faɗa, Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wallahi fa ma zanatil hazanatu fina, baƙin ciki bai gushe ba a cikin danginmu har yau. Amma da yawan ƴan uwana ma ba su sani ba, sai ni da na karanta yau na gano inda bakin zaren yake. Ashe waccan gaddama da kakanmu yayi wa annabi ita ta ja mana bala'i. To da haka ya ƴan uwa, duk lokacin da mutum yake da wani suna mara kyau, sawa'an iyaye suka sa maka, kakanni suka sa maka, abokai ne, sunan tsokana ne, idan ka gano rashin kyan sunan ka canja shi. Kuma masu faɗar ko shi bai gano ba, in ku kun gano ku daina gaya masa. Tunda Allah ya ce bi'sa lismul fusuq ba'dal iman, tur da sunan fasikanci bayan imani ya zo. Wala tanabazu bil alqab, kada ku rinka jifan junanku da miyagun laƙubba. An fahimci wannan? To da haka dai ko da ba kai ka sa wa kanka sunan ba, wani ya sa maka, in ka gano akwai matsala a sunan, ce a canja, ko canja kayanka da kanka. Kuma ko wani ya ce sai kayanka rago, ka ce ƙarya ne, ba wani yanka rago. Domin akwai waɗanda kuma ake damfara su da wannan. Yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke shiga musulunci sababbin shiga, in suka gamu da waɗansu malamai 'yan arubta sai su ce musu wai sai sun kawo ragon canjin suna. Wannan ba gaskiya ba ne, ba wani ragon canjin suna a irin wannan yanayin. Haka ake canja sunan ba tare da an yanka rago ba. To da haka dai mutum ya ce da kansa sarkin sarakuna, ko a rinka ce masa ko alƙalin alƙalai, shi ma wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, domin alƙalin alƙalai ai Allah ne, wa huwa ahkamul hakimin, shine mai wa masu hukunci hukunci, domin shi zai yi hukunci ga baki ɗaya akan kowa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukumihi, Allah shine in yi hukunci an gama, shi ba a ɗaga ƙara a kotunsa, daga shi an gama. To da haka bai kamata ba wani kuma a ce yana kiran kansa ko ana kiransa da irin wannan sifa ko irin wannan suna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ce malikul muluki mislu shahin sha. Kalmar malikul muluki daidai take ta fuskar ma'ana da kalmar shahin sha. An gane ko? To amma shahin sha kamar yadda na gaya mana ba ta Larabawa bace ba, amma malikul muluki wannan kalmar Larabci ce. Waɗansu sun ce kalmar shahin sha yaren mutanen Iraki ne, amma ba kalmar Larabci ba ce ba. To zai iya yiwa na Iraƙin ne, zai iya yiwa Na waɗansu mutanen ne na daban cikin dai mutane waɗanda suke rayuwa a duniya. Hatta mutanen Indiya su ma suna faɗar shahin sha, suna nufin sarkin sarakuna. Babi na 55, babun nahyi an mukhatabatil fasiqi wal mubtadi'i wa nahwihi ma bi sayyid wa nahwihi. Babi na 55 wanda yake bayani akan hana yin magana da fasiki ko ɗan bid'a da kuma ce da shi shugaba. Ma'ana mutumin banza a musulunci ba a so a bashi mai girma, girman da zai sa masa ya daɗa jin cewa shi ya isa har ya ci gaba da yin abin da bai dace ba. Girma ta fuskar lafazi, ba girma ta fuskar aiki ba. An gane ko? Girma ta fuskar aiki ba laifi ba ne don ka ba wa dukkan wanda ya girme ka girma. Misali, za a shiga waje, ka fara ba shi dama ya wuce. An gane ko? Misali, ka fara gaishe shi. Misali, in kun haɗu kenan. Misali, in zai baka abu, ka karɓa cikin girmamawa. Wannan duk ba laifi ba ne ba. Amma ambatansa da kalmar shugaba, to wannan shine ba a so. Kaga kenan wannan girmamawa ce ta fuskar mai magana. Shi yasa Imam Nawawi ya ce babu nahyi mukhadabatil fasiq, magana da fasiki, wal mubtadi, da dan bid'a, wa nahwihi ma, da makamancin su, bi sayyid, da ce da shi shugaba. To amma duk da hakan shi ma a nan malamai suka ce in ababin maslaha ne, in ababin da'awa ne, ba laifi ba ne. Kuna tattaunawa da wani wanda shi bai fahimci sunna ba, kila yana bin wani malami ko wani shehi, kar ka yadda ka zagan masa malaminsa ko shehinsa, ko ka gaya wa malaminsa ko shehinsa bakar magana. Ba laifi ba ne ba ma ka girmama malamin nasa. Don me? Don shi ya fahimce ka. Domin duk lokacin da mutane suke da shugaba, ka wulaƙanta shugabansu, to baka so ka shirya da su ba, baka so su fahimce ka ba. Irin wannan mu'amalar manzo Allah ya da mutanen Makka, ya rinka girmama shugabannin Makka dan mabiyansu su gane cewa ba faɗa yake da shugabanninsu ba, saƙon gaskiya yake so ya isar. Idan faɗa ne na shugaba da shugaba, in ka zagi nasa sai ya zagi naka, to kaga an yi ɗaya da ɗaya, kuma saƙo bai isa ba. A nan asara kuka yi duka, ba ku yi riba ba. Shi yasa za mu ga har gumaka a wannan babin Allah bai yadda a zage su ba. Mutane suna bautar gunki ko suna bautar kyankyaso ko suna bautar kaza, ka zage shi to kayi laifi. Ba dan abu ne mai daraja ba, a'a, dan in ka zage shi barnar da za ta biyo baya shine su ma sai su kalli naka mai girman irin wannan sai su rama. Shine Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ka yadda ka zagi wani abin da wasu suke bautawa koma bayan Allah, in suka tashi za su rama akan Allah, kaga kai ka jawo Allah zagi. To kuma hadda wannan sai mu gane hatta a maganar siyasa, yau ka zagi shugaban wa'ancan, su ma sai su rama akan naku. Wannan shi ya buɗe ƙofar zage-zagen siyasa yau da muke fama da shi. Duk yadda kake ganin shugaban wa'ancan kai bai ma ba, an yadda bai ma ba, amma mutunta musu kayansu, su yayi musu. Duk yadda kake takama da naka yayi ma, su ma nasu yayi musu. Mu mutunta ra'ayoyin juna, mu mutunta fahimtar juna, mu mutunta shugabannin juna. Ba ni da buƙatar sai na zagi shugaban wa'ancan sannan zan tallata jam'iyyata ko bukatata. A'a, faɗi abin da zaka faɗa. Duk lokacin da kaga magana ta koma zagi, to an ƙure mutum. Amma duk mai hankali in yana da abin magana baya me baya zagi. A'a, yanzu tsakani da Allah, shugabanka kai me yayi lokacin da ya samu dama? Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shikenan ka tallata, masu hankali za su gani. Kai kuma naka da ya samu dama me yayi? Yayi kaza, yayi kaza, shikenan masu hankali za su fahimta. Amma ba sai ka ɗauki hoton jaki ka makala wa shugaban wancan ba, shi ma ya ɗau jaki ya makala wa naka. Kai ka ɗau biri ka manna wa nasa, shi ya ɗau biri ya manna wa naka. To me kenan kuka yi? Yanzu hauka kawai kuke yi, babu wani abu da kuke yi na hankali. Da haka bisa ga wannan ka'ida ce Allah ya tura Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna, kuma ya ce su girmama shi a cikin magana, saboda babi ne na da'awa, babi ne na a fahimci juna. Idhhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku tafi zuwa ga Fir'auna, sai da Allah ya tabbatar da cewa fa kafiri ne, innahu daga, yayi dagawa, amma duk da haka sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance mai kyau, zance mai daɗi, la'allahu yatadhakkaru, dan tayu ya ɗauki wa'azi, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Abdullahi dan Abbas ce qawlan layyinan ɗin nan shine kar ka yadda ka kira shi da sunansa tsirara. Shi yasa Fir'aun Yana da laƙabi na girmamawa. Shi kansa lafazin Fir'auna ɗin ma ai sunan title ne na sarautarsa, ba sunansa ba ne na yanka. Da haka sai dai ka ga girmama shi, ka ce masa ya mai girmawa ne, ya mai darajawa ne. Da yawa waɗansu in ba su fahimta ba, lokacin da malamai suke wa'azi suke cewa gwamna mai girma ko shugaban ƙasa mai girma, wani zai ɗauka wani wai neman mukami kake a wajen gwamna ko mukami kake nema a wajen shugaban ƙasa. Ka'idar faqula lahu qawlan layyinan ce. Kai ne baka da aikin yi kake neman aiki, amma wani aikin sa har masa yawa ma. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, wani malami zai masa wa'azi, sai ya masa da kaushi, sai ya ce masa, "To ala gafata malam, na san dai duk imaninka ba za ka kai Musa da Haruna ba, ni kuma duk kafirci na ba zan kai Fir'auna ba, amma duk da haka an ce Fir'auna, Musa da Haruna su ce da Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan layyinan." Kuma Allah ya ce a gaya wa shugabanni wannan ne dan a kafa musu hujja, domin wani shugaban idan ka tashi ko gaskiya za ka faɗa, sai ka faɗi ta tsirararta, babu ranka ya daɗe, babu Allah ya ƙara ma lafiya, babu kaza. To sai shaidan ya biyo duk waɗannan maganganun da ka faɗa na gaskiya, shaidan ba zai nuna masa su ba, sai ya nuna masa ka gama rashin kunya yake ba, ka gama bai ce ma ranka ya daɗe ba, ka gama kaza. Sai zama saƙon bai isa ba, bai isa ba. Shaidan yana iya amfani da kalma ko mun ƙanƙantarta mummuna a cikin tarin kalmomi dubunnai kyawawa, sai ya ɓata wannan kyawawan da wannan ƴar ƙanƙanuwar maimunin. Bahaushe ya hikima ya ce wake ɗaya yana ɓata gari. Yanzu sai kai abinci mai yawa, in ba kai wasa ba gishiri cokali ɗaya zai ɓata maka abincin. To wannan ita ce kawai hikimar da take sa ake tausasawa wajen wa'azi, kuma wannan ka'ida ce mai kyau, ba sai shugaba ba, kowaye za ka yi masa magana, magana mai kyau tana da daɗi. Wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane zance mai kyau, haka Allah ya ce. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Yau da dama cikin maganganunmu muke bata alaƙoƙin da ke tsakanin junanmu. A cikin kalma ɗaya sai ka ɓata alaƙar ka da mutum ta shekara 50, ta shekara 20, kalma ɗaya za ka gaya masa ka lalata. To daka Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Mu yi ƙoƙari mu rinƙa taka tsantsan wajen maganganunmu, mu yi ƙoƙari mu rinƙa faɗa abubuwan da suka dace. Matuƙar shari'a ba ta hana mu mu kyautata wa junanmu maganganu ba, to ba mu da buƙatar sai mun munana. Amma akwai lokutan kuma da munana wasu tana da amfani. In ba a babin da'awa ba, wani mutum yana jin shi mara kunya ne, shi tsagera ne, zai iya cin mutuncin kowa, to yana da kyau shi ma a keta nasa, sai ya gane cewa ashe kenan abun ba daɗi. Shi yasa Imamu Shafi'i ya wata magana mai kyau, ya ce lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun walin nasi alsunu. Kada ka kuskura ka ci mutuncin mutane da bakinka dan kana ganin kana da baki, domin su ma mutane suna da bakin magana. Ina fata an fahimci wannan. Da haka idan ka zagi wani da bakinka, to ka keta wa kanka da kanka alfarmar mutuncinka, kai ma za a iya zagin ka. So da haka dai in ba a babi na muƙabala ba, ba a babi na rama mummuna da mummuna ba, idan mutum ya yi maka, in ana zaune lafiya to mu mutunta junanmu a cikin maganganun bakinmu. Amma matuƙar yaban wani zai bayi zuwa ga taimakawa ɓarna, to kuma ba a son wannan. Amma duk wata kalma da za ta bayi zuwa ga gyara, to shari'a tana son wannan. Abin da yasa aka ce kar a kira munafiki da cewa shugaba, saboda kada mutane su fahimci cewa kamar daidai yake, kuma kamar munafurcin abin yi ne su goyi da bayansa. A'a, haka nan kada a ce da wani ɗan bid'a wanda yake yayi fice wajen yi wa sunnar Annabi zagon ƙasa, kuma a samu kana yabansa, to kamar kana yaban bid'arsa ne. To amma in ba haka ba ne, ta babin tattaunawa ne dan a fahimci juna, to mu tausasa wa junanmu a magana. Babin mu'amala ce ta mutum da mutum, mu tausasa wa junanmu a magana. Manzo Allah hadda kafirai yana magana mai daɗi wajen tattaunawa. Manzo Allah baya kiran har arna da sunansu tsirara, saboda su al'adarsu ta Larabawa kiran mutum da sunansa tsirara yana daga cikin cin mutunci. Da haka in ka ga mutum dole ka ce baban wane. To hatta manyan Maka, kafiran Maka, Annabi baya kiransu da suna tsirara. Wani kafiri daga cikin manyan kafiran Maka ya zo yana wa Annabi tsiwa, amma manzo Allah ya kira shi da sunansa tsirara bai iya ba. In yi magana yan magana sai ya ce in tahaita ya Abal Walid, ya baban Walidu, ka gama, ka gama. Manzo Allah baya son ma ya faɗa shi ya faɗa, yana so shi ya gama sannan shi ya faɗa. To wannan shine kyakkyawan mu'amala. Hadisi mai lamba ta 1741.
An Buraida radiyallahu anhu qala, daga Buraida Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la taqulu lil munafiqi sayyidun, kada ku ce da munafiki shugaba, fa innahu iyyaku sayyidan, domin in shugaban ne a gare ku ko in ya zama shugaba a gare ku, faqad asqattum rabbakum azza wa jal, to ai kuma kun saba wa Allah. Ana ka yarda da shugabancin mai saba wa Allah, to kai ma ka zama mai kenan, ka zama mai saban Allah. Al-Imam Ibn al-Athir a cikin Gharibul Hadith yake faɗa cewa wa sayyidu, kalmar sayyidu da annabi ya hana a gaya wa munafiki ita, yutlaqu ala rabb, kalma ce da ana iya gaya wa Allah ita. Kamar wace kalma a Hausa? Kamar kalmar Ubangiji. Kalmar Ubangiji a Hausa ana gaya wa Allah, amma asalinta a Hausa ba Allah kaɗai ake gayawa ba. Duk mai gida ana ce da shi mai Ubangiji, domin ita kalmar giji ɗin a asalin Hausa tana nufin gida. Me yasa Bahaushe yake cewa Allah Ubangiji? Saboda Allah ya ce shine Rabbu hazal bait, Ubangijin ɗakin Ka'aba. To shine ake cewa Ubangiji, ana nufin mai ɗakin Ka'aba. Da Allah da kansa ya ce falyabudu rabba hazal bait, su bauta wa mai wannan ɗakin, shugaban wannan ɗakin. To kaga duk mai gida ai shugaban gidansa ne ko? To Bahaushe yakan ce wa masu gida Ubangiji. Shi yasa Hausa ta ƙwarai mata sukan ce da mazajensu mai giji, daidai da mai gida. To kalmar sayyid a Larabci ana gaya wa mai gida, ana gaya wa Allah. Idan aka ce mai gida ana nufin shugaban gidansa, in aka ce mai gida ana nufin Allah, ana nufin shugaban kowa da kowa kuma mai ɗakin Ka'aba. Da haka kalmar sayyid a Larabci ana gaya wa Allah, ana gaya wa sauran shugabannin da ba Allah ba, kamar mai gida ma da matarsa. Kamar kalmar lord ne a Turanci. Kaga lord, Turawa suna faɗata suna nufin wa? Shugaba. Shi yasa alƙalai a kotu suna cewa chief judge my lord, musamman lauyoyi. To sannan zaka zo ana addu'a kuma ka ji suna cewa oh lord, ko? To kaga kalma ce wacce tana da harshen damo, ana iya gaya wa Allah, ana iya gaya wa wani ba Allah ba. To shine nan Ibn al-Athir a cikin Garibul Hadith zai fayyace mana ita ma'anar kalmar kanta da manzo Allah ya ce la taqulu lil munafiqi sayyid, sai ya ce was sayyidu yutlaqu ala rabb. Ita kalmar sayyidu ana gaya wa Allah ko ana gaya wa shugaba ko wanda ba Allah ba. Wal malik ana gaya wa mai mallaka, duk wanda ya mallaki abu sai a ce rabba hadhihi kaza. An gane ko? Kamar zan iya cewa rabba hadhihi daraja, mai wannan motar, mai wannan keken. An gane ko? To haka nan Allah ya ce qul inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allazi harramaha. Kaga rabba hadhihi albalda ana nufin Allah subhanahu wataala. To haka nan malik mamallaki, wanda Allah shine mamallakin mamallaka, tare da haka kuma ya ara mallaka ga bayinsa. Wa sharif, haka nan duk wani maɗaukaki akan ce da shi sayyidu. Wal fadil, haka nan mai fifiko. Wal karimu, haka mai karamci ko mai girma. Wal halimu, haka mai haƙuri mai juriya akan ce da shi sayyidu. Wa muhtamilu adha qaumihi, da dukkan mai jurewa challenges na mutanensa. An gane ko? To sai a ce wani sayyid, mai halin girma. Rumfasha shirgi da Bahaushe yake cewa kowa ya taso wajenka zai zo saboda haƙurinka da juriyarka. To wannan ma akan ce da shi sayyid. Kuma ko da mutum ɗan ƙanƙani ne fa ba babba ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Al-Hasan jikansa dan Sayyidina Ali, a lokacin Hassan bai kai shekara 7 ba, domin manzo Allah ya bar duniya Hassan yana shekara 7. To amma Hassan bai kai shekara 7 ba, manzo Allah ya kalle shi ya ce inna bani hadha sayyidun. Kun ga wannan ɗan nawa shugaba ne, mai halin girma ne, yaro ne mai ƙananan shekaru amma yana da hankalin manya. Sai manzo Allah ya faɗi girman nasa, sai ya ce wa sayuslihu Allahu bihi bainal fi'ataini azimataini minal muslimin. Da sannu Allah zai sasanta wasu manya-manyan jama'u na musulmai guda biyu da za su yi rigima da wannan yaron, shi zai yi musu sulhu. Manzo Allah yana ishara zuwa ga rigimar da za ta faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, wanda ta sanadiyar Sayyidina Al-Hasan rigimar ta ƙare, shi ya sasanta, shi ya yi sulhu. Bayan da Sayyidina Ali ya rasu, mutanen da suke goyon bayan Sayyidina Ali duk suka zo suka yi wa ɗansa Al-Hasan mubaya'a.
Suka ce yanzu tunda babanka ya rasu kai ne, a ci gaba da gashi. Sai yaro ya ce a'a, ni ban yadda ba. Akwai wasu abubuwan da lokacin babana aka yi su, da shawara ta ce ma da ba a yi su ba. Da haka ni a wajena in shi babana yana da ikon ya ja da Mu'awiya, wannan faɗan manya ne, amma ni ina ganin ba zan iya ja ba, mu je a yi sulhu. Da haka sayyidina Alhassan ya ci gaba ya je yau Mu'awiya mubaya'a, ya kashe wutar wannan rigima. To amma duk da haka baka rasa fitinannu waɗansu sai da suka ja baya suka ce kun gan shi ko kaza kaza kaza. Shi yasa cikin yan Shi'a akwai waɗanda suke cewa da Alhassan khazilul mu'minina, wanda ya tabar da mu'minai, maimakon ya ja zugar a ci gaba da faɗa kawai sai ya je ya ba da mu, ya sai da mu. To wannan kwa ishara ce da manzo Allah ya yi masa tun yana yaro ƙarami cewa da shi Allah zai sasanta tsakanin manya-manyan jama'u guda biyu na musulmi wanda suka yi faɗa. To kaga wannan halin girma ne, ko da yake Alhassan a lokacin yaro ne ƙarami, amma manzo Allah ya sifanta shi da cewa sayyidun shugaba ne. To haka nan wazzawj, miji ma ana ce da shi shugaba, rabbu ko sayyidu, war ra'is haka nan jagora, wal muqaddam haka duk mutumin da ake shugabantar da shi akan abubuwa. Wa asluhu, Ibn al-Asir ya ce asalin kalmar sayyidu min sada yasudu, daga kalmar sada ne yasudu, sada ya jagoranta, yasudu yana jagoranta. Fa huwa yasyudu, fa huwa sayudu, kai sayud. Daka a madadin a ce fa huwa sayyidu sai a ce fa huwa sayud. Asalin sayyidu sayudu ne, mana a madadin ya'un da ya'un guda biyu wanda aka yi musu shadda suka zama sayyidu, asali ɗaya ya'un ce ɗaya wawun ce, sayudu madadin sayyidu. To a ka'ida ta Larabci in ya'un da wawun suka haɗu a waje ɗaya kuma ya'un ɗin ta zama tana da dhamma, wawun ɗin ya zama yana da sukuni, to ya'un ɗin nan tana rinjayar wawun ɗin, shi ma sai ta mai da shi ya'un ƴar uwarta. To kuma in an yi haka kaga an samu haruffa guda biyu makamantan juna, ɗaya mai muskuni ɗaya kuma mai wasali. To a nan shine ka'idar idgami za ta zo, sai a idgami na mutamathilaini, a shigar da harafi ɗan uwan ɗan uwan harafi makocin ɗan uwansa kuma wanda ɗaya mai wasali ɗaya kuma mara wasali. To da dai daga sayudu sai abin ya zamo sayyidu, shine ya ce fa qulibatil wawu ya'an, sai aka canja wannan wawun din mai sukuni ta zama ya, li ajalil ya'i sakina, saboda kasantuwar ya'un mai sukuni qablaha kafinta, thumma udghimat, sannan sai aka yi idgami a madadin sayud sai ya zama sayyidu. To da haka dai waɗannan kalmomi su ne ma'anar kalmar sayyidu. Abinda wannan yake nunawa, ko ba ita kalmar sayyidun ba kaɗai, da duk sauran ma'anoninta ba a gaya wa munafiki, ba a gaya wa wani fanɗararren mutum. An gane ko? Domin idan kai haka kamar kana tarwijinsa ne. Tarwiji shine tallata shi. Mutumin da aka tabbatar wannan fanɗararren mutum ne, ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, kuma a ganka kana ce masa ranka ya daɗe, yallaɓai. To idan kai haka ya zama kana me tallansa, ya zama kana tallansa. Kamar yadda na faɗa, in ba a babubbukan da muka faɗa a baya ba, babin da'awa ƙila dan ya fahimta ko dan waɗanda suke ƙarƙashinsa su fahimta. Allah ya san Fir'auna ba zai fahimta ba, amma me yasa ya ce a girmama shi? Dan a zaizaye masa jama'a a kwashe, saboda su a tunaninsu na maguzanci in baka girmama shugabansu ba to ba za su ga girman ka ba kai ma. To Annabi Musa ya yi ta girmama Fir'auna ne dan sauran Banu Isra'il da sauran Kibɗawa su fahimci Annabi Musa ba hasadan mulki yake wa Fir'auna ba, ba faɗa yake da zatin Fir'auna ba, gaskiya yake so ya bayyana. Na fata an fahimci wannan. To wannan shine. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ko kuka saba kuka yi abin da aka ce ka ku yi na girmama mutanen banza, to ku sani kun fusata Allah, domin kun yi abin da Allah baya so. Kalmar faqad asqattum rabbakum azza wa jal, kun saba wa Ubangijinku, Dr. Abdulkadir Ibrahim ya ce ma'anahu, abin da kalmar take nufi, idh yakun sayyidan, in wannan mutumin da kuka ce wa shugaba ya zama shugaban ne da gaske, wajabat da'atuhu, wanda dole a bishi, wa zalika mujibul li sukhtillah, wannan kuma ya jawo fushin Allah subhanahu wataala. Wa qila, a wani kaulin an ce arada annakum bi hadha alqawli aghdabtum rabbakum, abin da manzo Allah yake nufi in kuka faɗa haka wannan faɗar kawai ya ja muku fushin Allah. Shi Allah yana fushi ya ga ana yaban mutanen banza ba tare da wata maslaha ba. An gane ko? Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin, da sanadi ingantacce. Babi na 56, babu karahati sabbil humma, babin da yake bayani akan ba a son zagin zazzaɓi ko.
Ko kuma dukkan wata cuta. An gane ko? Ba a son zagin cuta. Allah ya ɗora ma ciwon kai, ka zagi ciwon kan, ba a so. Allah ya ɗora ma ciwon hannu, ka zagi ciwon hannun, ba a so. Duk wani ciwo ba a son me zaginsa. Kai ko da bai same ka ba, kawai a tsantsar shi kaɗai ka zage shi, to ba a son zagin ciwo. Saboda me? Na farko, ai ciwo bai da ikon kansa. Ba wata cuta a duniya da ta isa ta tashi da kanta ta zaɓuwa na cikin mutane ta haushi, babu ita. Duk wata cuta da kaga ta kama wani, umarni Allah ya bata. To yanzu idan ka zage ta dan ta kama ka ko ta kama wani, yanzu wa kake zagi? Abinda baka sani ba, kamar zagin wanda ka aiko ta fa kake. Wannan shine hikima ta farko da aka ce kar mu zagi cuta. Hikima ta biyu, saboda ita cutar ko da kai kana kallanta a matsayin cuta, to alheri ce a tare da kai. Saboda duk wata cuta da za ta samu ɗan adam a duniya, musamman musulmi, alheri ce. Ka sani ko baka sani ba, domin zunubinka ake kankare maka. To yanzu kankare zunubi alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne. Yanzu kamar a makaranta ne, malami ya cika ka da karatu, ya nunnuna maka fomuloli, ka kasa bacci saboda ka riƙe waɗannan fomulolin, ka zo ka yi jarabawa ka ci. Sai ka ce malamin nan bai da tausayi, bai da imani. A'a, san ka yake yi. Amma yanzu ba za ka gane ƙaunar ba sai lokacin da ka iya ilimin kuma ka zo kana amfani da shi, sai ka gane ashe wannan abin da malam ya mana na haɗa mana aiki da ɗora mana assignment da kaza, ashe baƙi ba ne, so ne. Kamar ɗalibi ne a makaranta ya laifi a dake shi, ko baya son karatu a dake shi dan ya iya, ko bai iya ba a dake shi dan ya iya. A farko shi zai ga kamar me? Ƙiyayya ce. Ba ƙiyayya, soyayya ce. Ba za ka gane soyayya ba sai lokacin da kai me ka iya, kake cin moriyar da kanka za ka dawo kana Allah sarki malam wani, ashe bakin mu yake ba. Ko uba ne ya daki ɗansa dan yayi daidai, sai ka girma kai ma ka haihu, in naka yi ba daidai ba kada ka, sai ka tuna ashe lokacin da baba yake duka na baki ba ne, so ne, so yake in gyaru, ni ma ga abin ya dawo kaina. Wannan dai da ire-iren su shine abin da ya kamata mu fahimta. Shi yasa aka hana zagin cuta, dan kawai wani ya ce kai to ya ma za a yi haka, ciwon kan duk zafinsa ba zan dan tsine ma ba. An gane wannan? Domin yanzu da za mu zauna babu cuta, to matsalar inda take ga mai hankali fa za mu je lahira akwai matsala. Shi yasa magabata na ƙwarai, idan mutum ya wata ɗaya bai yi wani cuta ba, bai gamu da wata asara ba, bai to tsorata suke yi. Anya ku Allah ba talala yake mana ba? Saboda ka'idar ɗaya ce, dole ne sai an yi ta, ko a kama ka a duniya a wanke ma zunuban, ko a tara maka je lahira ka ɗauka. To wanne ya fi alheri? Ai gwanda a wanke ka a duniya. To magabata da suka fahimci Allah ta wannan fuskar, su duk abin da Allah ya musu alheri suke ɗaukarsa. To amma mu ne har muke ɗaukar cewa anya ku Allah yana son mu, Allah anya ku kaza, kullum ba sa'a. Da kayi sati kana cuta, sai kai ta neman ta yaya za a warke, ko ta bala'i, ko ta hanyar daidai ko ta hanyar ba daidai ba. To amma kaga magabata na ƙwarai akwai waɗanda kwata-kwata an san ba sa neman magani. Idan ban manta ba, ɗaya daga cikin sahabbai, ko Salmanul Farisi ko Abu Musa ko wani dai daga cikin sahabbai, shi baya shan magani, amma sani kwata-kwata baya shan magani. Wata rana aka ce wata dabba mai cizo ta cije shi, sai babarsa ta rantse sai ya sha magani. Aka je aka nemo mai maganin, ane masa maganin yana kuka. Sai suke tambaya, to wai raɗaɗin maganin ne? An san shi jarumi ne, raɗaɗin maganin ne? Waɗanda suka san shi suka ce wallahi ba raɗaɗin maganin ba ne, kukan babarsa ta rantse sai an masa magani ne, shi kuma asali baya yi. Da haka takaicin da yake ba zai iya cewa ba za a yi maganin ba, saboda uwarsa ta rantse don ya kuɓutar da ita, amma kuma zuciyarsa ba ta so. Saboda manzo Allah ya faɗi cikin bayan Allah da za su shiga aljanna ta farar ɗaya, ba bincike ba hisabi ba komai, waɗanda ko rashin lafiya suka yi ba sa shan magani, saboda tsabar tawakkali ga Allah. Sun yarda shi ya ɗora, shi zai iya yayewa. Ba su ma yadda da tasirin magani ba, su imaninsu ya wuce wannan. Domin manzo Allah ya faɗa a hadisin shafa'a, ya ce Allah ya nuna min al'umma ta mutum 70,000 za su shiga aljanna bila hisabin wala iqab, ba hisabi ba uquba. Sai sahabbai suka tambayi annabi, su waye waɗannan? Domin su kullum suna so su ji aikin alheri dan su yi koyi. Su waye waɗannan? Sai manzo Allah bai ce da wane da wane ba, sai ya ba da sifofi. Sai ce humul lazina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkaluna.
Su ne waɗanda ba sa tofi, ba sa neman a yi musu tofi, ba sa zuwa a yi musu operation, ba sa camfi wani abu ya same su ce wani ne ya sa musu hannu. A'a, wa ala rabbihim yatawakkaluna, su ga Allah suke dogaro. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kawai sai ya tashi ya shiga gida ya bar sahabbai suna ta tattaunawa. To kaza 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 kaza. To da haka waɗanda suka ji irin wannan falalar daga cikin sahabbai da yawansu sai suka ɗauka in dai suna rashin lafiya ba shan magani. Amma fa ya ɗan uwa, ba ci aka shan magani laifi ba ne ba. Manzo Allah ya ce ta dawo ibadallah, ku sha magani bayan Allah, fa inna Allah ma anzala da'an illa wa qad anzala lahu shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba sai da ya sauka mata da magani. To amma wani himmarsa da imaninsa ya kai me